Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rashin Sa'a na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Nan take da 'yan jaridu, TV, rediyo aka dinga sanarwa, ana nuna fuskokinsu da makamansu. Farhan da Umma da duk wanda ya san Salma ko Sule sai ya sha mamaki. Lubabatu matarsa dama ta san sana'arsa, ba yanda ba ta yi ba akan ya daina yi, ya daina amma ya ƙi. Shi ne ta haƙura ta ƙyale shi. To gashi Salma tana kwance a gadon asibiti tana jinya, tana shan lemo, tana ɗan kallon TV, kawai ta ga a labarai an nuna babanta. Nan take ta dinga rusa kuka. Iya ta ce, "Kin san shi ne?" Tana kuka ta riƙe Iya ta ce, "Babana ne mahaifi." Iya ta dinga salati ta ce, "Ba banza ba, ashe nan kika kwaso mugun hali na gado." ‘Yan jarida suna yi wa Sule tambayoyi, ya bayyana irin mugun halayensa da yake aikatawa. Sannan a ƙarshe ya ce, "Akwai ‘yata Salma, na san za ta ganni a wannan hali. Na yafe mata duniya da lahira, duk abin da ta yi min da kuma wanda na yi mata na yafe mata. Ita ma ta yafe min, na san hukuncin kisa ne kaina. Ina roƙonta ta yi wa Umma mariƙiyarta biyayya, ta gyara halayenta, ta zama ta gari. Haka matata ma ina roƙonta gafara ta yafe mini." Ƙarshe sai ya ci gaba da cewa, "Akwai ɗana Salim wanda na yi aure a Bariki Agege Lagos. Na auri wata karuwa ta Hajiya Halima. Ta haifa min ɗana Salim. Bayan Salim ya yi shekara 15 da haihuwa, Allah ya karɓi rayuwar Hajiya Halima ta mutu. Daga nan na karɓe ɗana na kai shi gidan 'yar uwata Abulle wacce ke unguwar Rimin Kebe a Kano. Yanzu na san shi ma yana nan ya ga halin da nake ciki. Ina roƙonsa ya yafe min. Sannan ban mallaki komai ba da kuɗin sata, amma ina da gida guda ɗaya a Zoo Road Kano. Wannan gidan na gado ne, halak ɗina ne. Na mallaka wa Salim shi halak malak. Ita kuma matata na ba ta gidan da muke ciki gaba ɗaya. Salma kuwa, sakamakon abin da kika yi min na bijire min, na yafe miki, shine kyautarki. Shikenan, na yarda Umma ta yi miki aure. Saboda haka ki je ki nemi ɗan uwanki Salim ku san juna, saboda baki san shi ba, bai san ki ba. Hasali ma babu wanda ya san ina da babban saurayi ɗan shekara 30, saboda gudun duniya kar a ce ɗan karuwa ne ko a yi masa sharri a ce ba ɗan sunna ba ne. Tunda babu wanda ya san na yi aure a Legas." Nan ya ba da adires na Salim a TV, bai ji kunyar duniya ba, ya ce Salma ta je wajensa ta gan shi. A TV aka yi hira da shi da gidan rediyo, ya dinga zazzaga bayani sai da ya fayyace komai. Ɗan jarida ne ya masa tambaya, "To idan ka je Nijar ko sauran wasu state ɗin a Najeriya, su ma wannan mummunar sana'ar kake yi?" Baba ya nisa sannan ya ce, "Nijar gaskiya bana komai a can. Zuwa nake yi idan na tara kuɗin na tafi can na ci duniya ta da tsinke. A nan Najeriya kuma kowace state da kalar yadda nake zuwa. Wata rana ma ina komawa mahaukaci na yi shiga irin ta mahaukaci. Na tara bola wanda a bolar nake ajiye bindiguna. Kowa ya ganni zai ce mahaukaci ne. Da haka nake gano manyan masu kuɗi da kuma hanyar da ya dace mu tare motoci. Wani state ɗin kuma almajiri mai bara nake fitowa. Ya danganta da yadda nake basajata. Idan na gano hanyoyi sai na sa yarana su lalata aikin. Wata rana ma tare muke zuwa." Salma da ke kallo tana sauraro kuka kawai take rusawa. Haka su Umma su ma kallon suke, Umma har da ƙwalla na tausayi. Lubabatu kamar za ta yi hauka. Aliya ma duk gidan suna gani, wasu kuma sun gani a social media. Ya gaza faɗin Najeriya ba. Ya zaga faɗin Najeriya baki ɗaya. Daga birni har ƙauye duk an ji. Salim saurayin Aliya shine ɗan karuwar, shi ma yana ta kuka wiwi da ya ji labarinsa. Bai taɓa sanin labarinsa ba sai yau wajen ubansa. Kuma ‘yar uwar baba da ta riƙe shi tsakani da Allah ba ta taɓa faɗa mishi ba. Amma ya san an ce babarsa mutuwa ta yi. Tambayar ‘yar uwar baba ya yi Asabe. Ya ce, "Ina ne dangin uwata? Haka tuntuni nake bin ku ku sanar da ni, daga ke har babana kun ƙi." Asabe ta ce, "Kar ka damu ɗana, zan kai ka da kaina. Na san kowa kuma har Salma na san inda take a Abuja."
Murmushi yana hawa ya ce, "Na gode, kin riƙe ni da amana, ko ɗanki ba za ki riƙe haka ba. Allah ya bani aikin yi, ke ma ki ji daɗi." Tunda Baba ya faɗi adres ɗin Salim, Aliya ta ga kamar gidan su Salim ɗinta wanda ya mata aika-aika, amma bata kawo hakan ba, ta ce maybe wani ne ma daban. Farhan da Husna tare da su Balaraba sun jajanta lamarin. Salma ta ba su tausayi da Salim duk da cewar ba su san shi ba. Bayan komai ya lafa, kafar Salma ta fara sauƙi sosai. An ba ta sanda tana ɗan takawa. Husna ta zo dubiya ya fi so a ƙirga. Haka ma Farhan. Su Balaraba kuwa sun gama kwanakin su, Umma ta haɗa musu abin arziki. Haka Husna ma da Farhan. Mota Umma ta sa direba ya kai su har gida. Husna kuwa tun abin da ya faru tsakaninta da Farhan shikenan ta koma tsoronsa. Wasan ɓuya ma ta shiga yi da shi. Yayi yayi ya fahimtar da ita masu zauna, amma ina. Tana jin shigowarsa gidan za ta kulle ɓangarenta. Tun abun baya damunsa har ya fara damun shi. Da ka gan shi ka san ba shi da kwanciyar hankali. Umma tun bata gane ba har ta gane zamansa akwai matsala. Farhan ta samu a ofis ɗinsa ya yi tagumi kawai, ya kasa aikin komai. Umma ta zauna a gabansa, tunda ta yi sallama ma bai sani ba. Sai da ta sa hannu ta janye tagumin. Sannan firgigit ya farka ya ce, "Umma, yaushe kika shigo?" Yana murmushin yaƙe. Kallonsa Umma ta yi sosai. "Umma, wai sai ki dinga kallo na, lafiya? Kai zan tambaya in ce lafiya Farhan, wai me ke faruwa ne? Na kasa gane maka. Ina zargin akwai matsala tsakaninka da Husna, me ke faruwa ne? Kamar ni ba za ka iya sanar min ba?" "Umma, ba komai, me kika gani?" "Lafiya muke, ki tambaye ta mana." "Uwaka na ce Farhan, ni za ka yi wa ƙarya? Ka faɗa min, ban son shirman banza ko na barka da matsalarka." Shiru yayi, yana so ya faɗa wa Umma yana jin kunyar hakan. Amma haka ya daure ya ce, "Umma, Husna ce." Sai ya shiru kuma. "Husna ce me? Ka faɗa mun." "To Umma, zan faɗa miki ai." Sai ya ƙara yin shiru kuma. Kallon da Umma ta masa ya san ranta ya ɓaci, da sauri ya ce, "Umma, tun fa da na samu muka kwanta ne kawai." Sai kuma ya shiru. Umma ta ce, "Na gane, kuma shine kai shiru, ko dai laifinka ne, ka gwada mata ƙarfi ko?" Kai ya girgiza ya ce, "A'a wallahi Umma." Ofis ɗin ta bari ta kira Husna a waya ta ce, "Husna, idan kun tashi daga makaranta ki sa direba ya kawo ki ofis ɗina." Dama ta san wajen, tana zuwa ta ce, "To Umma." Suna tashi ta zo ofis ɗin, da sauri ta shiga wajen Umma. Umma ta ce, "Husna, ana shan karatu ko?" Dariya ce ta ce, "Umma, sannu da aiki." Umma ce ta ce, "Zauna Husna, ina son magana da ke." Gaban Husna ne ya faɗi, tunaninta laifi ta yi wa Umma. Umma ta kalle ta ta ce, "Husna, kina son Farhan kuwa? Idan ba kya son sa ki faɗa min, kar ki cuci kanki, zan sa a sauwaƙe miki ki auri wanda kike so. Tunda dama kin ga ba a san ki aka yi auren ba." Husna kawai sai ta fashe da kuka ta ce, "Umma, me na yi masa ne? Wallahi ina son sa, kar ki raba mu. Idan ya sake ni mutuwa zan yi." Farhan tunda ya hango direba ya sauke Husna ya je ya laɓe a ƙofar ofis ɗin Umma yana jin maganganunsu. Jin Husna tana son sa haka ya dinga murna, ya wani fara murmushi tare da komawa ofis ɗinsa. Dama yana ta zargin ko ba ta son sa ne yanda ya ga tana share shi. Umma ta ce, "To me yasa kike gudun Farhan, ba kya ba shi haƙƙinsa? Ta ce tun sau ɗaya shikenan kike gudun sa. Husna, kin nufa hanyar ɓata wa mijinki ko? Ba kya son ki dace ne? Ba kya son rahamar Allah? Kina sa mijinki a ƙunci, ba kya tunanin zai faɗa halaka ya dinga bin matan banza?" Da sauri Husna ta ce, "Kar Allah ya nuna min wannan rana. Allah ya kare ya kiyaye shi da mu baki ɗaya." Umma ta ce, "Amin. To ya kamata ki haƙura ki dinga kula mijinki, kina mishi abin da yake so. Ke kamar ba 'yar zamani ba, ko so kike yi yayi miki kishiya ne?" Da sauri Husna ta ce, "Allah ya kiyaye hakan Umma, gwara na mutu akan Farhan ya kula wata, ko mene zan yi masa, zan gyara halayena Umma, dan Allah ki yi haƙuri. Ki ba shi haƙuri kai ya kallo wata kyakkyawar a waje." Dariya ta ba wa Umma yadda ta langaɓe kai tana roƙo. Umma ta ce, "To ki gyara ki canja hali, sannan ki ba shi haƙuri ki kula da shi sosai. Idan ba haka ba kuwa, dama na ga rannan wata ta zo ofis wajensa tana son ya aure ta. Kin san kuma halin maza. Yanzu sai ya baki mamaki ki ga ya auro ta. Kin ga ke ma 'yata ce, ina son ki, bana so a samu matsala."
Husna ido ya ciko da ƙwalla, ta ji Umma ta ce wata ta zo neman aurensa. Ta ce, "Ni zan gyara halayena yau ma, Umma." Umma tana dariya a ranta ta ga rashin wayon Husna. Wata ƙaramar leda ta nuna mata da biro, ta ce, "Kawo min waccan ledar." Husna ta ɗauko leda da ke shaƙe da magunguna masu inganci. Ɗaya bayan ɗaya Umma ta nuna mata yadda za ta yi amfani da su. Sannan ta buɗe wani ruwa ta bata a take, ta ce ta shanye shi. Husna ta karɓa ta shanye, sannan ta bata wani turare na daban. Ƙamshinsa ya ɓaci mai daɗin gaske, ta ce, "Idan kina gida wannan za ki dinga shafawa kaɗan a jikinki." Haka ta bata ledar. Husna ta ce, "Na gode, Umma." "Ba damuwa, je ki gida kawai." Husna ta ce, "Umma, na je ofis ɗinsa na fara bashi haƙuri?" Umma ta ce, "Yauwa 'yar gari, Allah ya muku albarka, maza je ki." Ta ce amin, ta fice tana murmushi. Umma ma haka. Husna tana burge ta, akwai sauƙin kai. Yana ofis sai aikin tunanin Husna yake yi, bai zaci za ta zo wajensa ba. Yana jikin windo yana jira ya ganta ta fito za ta shiga mota ta koma gida. Saboda idan ya ganta wani daɗi yake ji da farin ciki. Ji ya kawai an rungume shi ta baya. Ya san Husna ce saboda yanayin ƙamshinta daban yake. Fuska ya tamke sosai babu rahama, ya sa hannayen shi ya ture ta daga jikinsa. Yanda ya ɓata rai ya bata tsoro sosai. Za ta yi magana kenan ya ce, "Fitar min a ofis, ba na son jin komai." Hawaye ne ya zubo mata, ta ce, "Don Allah ki fita na ce, kar ki sake zuwa kusa da ni, fice min daga ofis." Nan ta ce, "A shikenan, Allah sai na faɗa wa Umma." Ya ce, "Ki faɗa mata me za ta yi min, ba na son ganin ki." "Allah ba zan fita ba." Ta koma jikinsa tana hawaye tana roƙonsa. "Please baby," ta ce. Da ƙarfi ya ce, "Kar ki sake kira ni da baby." Hannayensa ta rirriƙe tana, "To yi haƙuri, Farhan." Ture ta yi gefe, ta sake dawowa tana rirriƙe shi. Tana, "Na ce ka yi haƙuri, ka saurare ni don Allah." Farhan ya ce, "Ba za a saurare ki ba, tunda ba za ki fita ba ni bari in fita." Ya je cikin ƙofa, ta bi shi da gudu ta sake riƙo shi. Nan suka fara kokawa, ta maƙalƙale shi iya ƙarfinta tana kuka tana cewa ya yi haƙuri don Allah, ba za ta sake ba. Farhan da ƙarfi ya ture ta ta faɗa a ƙasa. Ya buɗe ƙofa ya fice abinsa, mota ya shiga ransa a ɓace ya bar building ɗin gaba ɗaya. Guest house ɗinsa ya nufa direct ya tafi can. A ransa sai murna yake yi, Husna yanzu ta fasaito. Dole shi ma ya ɗan rama ta ji a jikinta. Gobe ba za ta sake yi mashi haka ba. Farin cikinsa ya kasa ɓoyuwa, sai murmushi yake yi idan ya tuna kokawarsu. Ashe dai Husnan tana son sa. Husna kuwa kuka ta saki, ta daɗe a haka. Tunani take yi Farhan ya hango wata zai aura, shi yasa yake wulaƙanta ta. Hawayenta ta share tare da ɗaukar ledarta ta fice, direba ya kai ta gida. A ranta tana, dole ma ya haƙura. Bari na je gidan na same shi, na san ma gida ya tafi. Tana shiga gida ta ga wayan babu Farhan, babu alamar shi. Salati Husna ta rabka a fili ta furta, shikenan ya tafi wajen mai neman aurensa, za ta sanyaya masa zuciya. To wallahi kuwa sai an yaƙin duniya na uku a gidan nan. Ba a isa ba, an yi kaɗan, ni Husna a ce tun ban wani girma ba zai shiga wani kula wata ya auro min ita, to bai isa ba. Zan yi rashin mutunci a gidan nan, har 'yan aiki sai ta shafe su, ta kansu zan fara. Kujerar main falon su ta samu ta ɗaga ɗaya sama, da ƙyar ta kifar da ɗaya. Ƙasan kujerar ya koma a sama. Ganin akwai wahala ta kira masu aiki ta ce, "Alawiya, Salamatu, ku zo, babu lafiya, ku taya ni kamar yadda na kifar da kujerun nan mu yi wa sauran haka." Salamatu ta ce, "Hajiya lafiya?" Ba lafiya kawai, ku taya ni. Bala'i ta kanku zai fara, ku kiyaye kanku, cewar Husna. Alawiya a tsorace ta ce, "To Allah yi mana tsari da shi." Suka taya ta kuwa suka tuntsirar da kujerun kaf. Husna tana haki ta ce, "To ku tafi." Bayan su Salamatu sun tafi, Husna ta cire center carpet ta kai shi bakin ƙofa tare da juya shi a bebe ta jefar a nan. Wai duk ranta ne ya ɓaci. Komai na falon sai da ta hargitsa shi, ba kyan gani. Haka ta yi a kicin ɗinta ma. Ta shiga ɗakuna duka har na Farhan ta fuffuzge bedsheet, kowanne ta jefar a ƙasa. Haka ta cire rigunan filo ta wullo su ƙasa, kowane ɗaki sai da ta yi mai kaca-kaca. Kayan saman madubi duk aka sauke su.
Babu abin da ta fasa, kawai hargitsa komai ta yi, ta canja part ɗin kamanni, sannan ta yi wanka tare da sallah. Tana idarwa ta ce ba za a shafa man ba. Ta hargitsa gashin kanta, ta sa wata 'yar guntuwar English gown iya gwiwarta. Indomie ta dafa tana ci, tana fushi, tana kumbura. Bayan ta gama komai ta shige ban ɗakinta ta yi zamanta akan abin wanka. Fitowa sai kusan magariba lokacin Farhan ya shigo gidan ya iske abin mamaki. Tun daga falo yake shan kallo yadda gidan ya koma, har su kicin da ɗakuna duka. Sai da ya duba ko ina ya san babu wanda zai aikata haka sai Husna. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.